Dan Allah, dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saurari wannan bidiyon, ka taya mi yaɗa shi ko ki taya mi yaɗa shi, domin saƙon da yake ɗauke a cikin wannan bidiyon ya kai kunnen shugabanninmu waɗanda muka yi magana domin su. Da farko dai, kamar yadda kowa ya gani, ƙudiri da kuma burin shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmad Tinubu shine ya fifita yankin kudancin Najeriya, musamman jiharsa ta Lagos, sama da kowanne yanki, ciki har da yankinmu na arewacin Najeriya da muka ba shi ƙuri'a kaso 60 a cikin ɗarin da ta zamar da shi shugaban ƙasar Najeriya. Ire-iren waɗannan tax reform ɗin, abubuwan da suke ƙunshe da shi a ciki, kowa ya gani, fifiko ne da kuma ɗaukaka wata jiha guda ɗaya domin a mai da ita shafaffiya da mai, kuɗaɗen Najeriya a tatse a dinga bata. Sannan ƙudurorin da aka saka a ciki, kowa ya gani ƙarara za su cutar da arewacin Najeriya. Amma wasu gurɓatattun sanatoci daga cikin arewacin Najeriya da wasu gurɓatattun 'yan majalisar arewacin Najeriya suna goyon bayan wannan. Sannan wannan Larabar 4 ga wata ta wannan watan da muke ciki, ƙungiyar sanatocin kudancin Najeriya sun zauna sun tabbatar da matsayarsu cewar suna goyon bayan a tabbatar da wannan doka ta haraji. Kuma kowa ya riga ya sani tsirarin da ba sa buƙatar a yi wannan kaɗan ne a arewacin Najeriya. Kuma waɗannan sanatocin da 'yan majalisun nan, kowa ya gani, da yawa daga cikinsu abin da za su samu shine a zukatansu. Saboda haka idan har shugaban ƙasar Najeriya yana da buƙatar ya tabbatar da wannan abin, zai musu irin abin da yake musu, za a ba su kuɗaɗe kuma su zo su goyi bayan wannan abin, su zo mana da maganar 'yan birin birin cewar ba zai cutar ba, ba za a yi ba, za a yi ba, ba za a yi ba. Daga ƙarshe a zo a yi irin ta yadda aka yi wa fuel subsidy, muka faɗa cikin halin kunci da bala'i. Ina so in yi amfani da wannan damar in yi kira ga gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Kamar yadda kowa ya sani, tunda shugaban ƙasar Najeriya yana da buƙatar wancan bil ɗin ya tsallake, kuma har sanatocin kudancin Najeriya sun haɗa ƙungiyarsu sun yarda cewar a tabbatar, kuma tsiraru daga cikin tsinannin sanatocinmu da 'yan majalisunmu suna son a yi wannan abin. To mun tabbatar sai ya faru, saboda shugaban ƙasar Najeriya zai iya yin amfani da abin da yake yi ko da yaushe, wato na ya ba wa 'yan majalisunmu kuɗi su tsallakar da duk wani bil da yake da buƙata. Saboda haka kafin wannan abin ya tabbata, ina so gwamnoninmu na arewacin Najeriya ku je ku zauna da masana tattalin arzikin ƙasa na kowanne jihar ku, ku ga wacce dabaru ko wacce hanya ya kamata ku fito da ita wadda za ta ba ku ko za ta maye gurbin abubuwan da kuke samu daga wancan tax reform ɗin da ake so a cire muku. Lalle ku fito da abubuwan da za su tsaya muku, wanda za su dinga samar muku da kuɗaɗen da za ku dinga yi wa al'ummar ku aiki, ku kuma ci gaba da biyan ma'aikatan ku albashi. Ina so in yi amfani da wannan damar still in ƙara ba wa gwamnonin arewacin Najeriya shawara akan waɗannan harkar guda biyu, wato noma da kuma kiwo. Lalle in dai 'yan arewacin Najeriya kuna so ku samu second alternative da gaggawa, to babu kamar noma da kiwo. Domin wannan harkar ta noma da kiwo, noma dai kowa ya san abin da ake samarwa abinci ne. Kiwo kuma kowa ya san abin da ake samarwa nama. Waɗannan abubuwan guda biyu abubuwa ne da kowanne mai rai yake da buƙatar su, kuma ƙasa take da buƙatar su, kuma kowa ya san ƙasar mu ta arewa wajen Allah ya albarkace ta a hakan harkar wannan noma da kuma kiwo ɗin. Saboda haka ina ba wa gwamnoninmu shawara da ku garzaya ƙasashen da suka ci gaba a harkar noma, musamman India, Thailand, Vietnam, China, ku je ku nemo masana zakakurai, ku kawo jihohinku su koya wa al'ummarku harkar noman zamani da yadda za su fito da wasu dabaru na harkar noma waɗanda zai haɓaka wannan harkar noma ɗin. Idan har kuka yi haka, na farko al'ummar ku za su samu aikin yi, duk mai gona, kuma da yawa daga cikin mutanen da suke rayuwa a state ɗinku, kashi 85 ko 75 na al'ummar da suke kowace state za ka same su suna da gonakinsu da suke yin noma. To idan aka inganta wannan harkar noman, za ku ga wannan kashi 75 ɗin na waɗannan mutanen za su rabauta, sannan a jikinsu al'umma za su amfana, kuma abinci zai yi sauƙi, sannan za mu zama mu muke fitar da abinci a Najeriya baki ɗaya, kai har ma wasu maƙotan mun Allah da za mu dinga fitarwa. Sannan akwai wani ɓangare wanda ko da yaushe ina tir da Allah wadai a kansa. Kaf arewacin Najeriya babu wata masana'anta da take samar da 'yan tsuntsaye. In na ce tsuntsaye, ina maganar kajin gidan gona masu yin kwai, masu yin nama, talatalo, irin su geeks da kuma agwagi da dangin waɗannan tsuntsayen. Duk wanda ka gani a state ɗinka, wallahi daga kudancin Najeriya aka kawo. Saboda haka ina ba wa gwamnoninmu shawara da lalle kowanne gwamna ya kafa irin waɗannan masana'antun. Mu ma mutanenmu da suke business suke siyowa daga kudancin Najeriya ya zama suna siya daga wannan state ɗin.
Kuɗaɗen da za a dinga samu, kun ga an ƙara samun kuɗaɗen shiga. Sannan 'yan kasuwanmu kuma ku zo ku kafa ire-iren waɗannan kamfanonin. In aka kafa irin waɗannan kamfanonin, wallahi tallahi arewacin Najeriya a ɗan ƙanƙanin lokaci za mu samu canji. Na tabbata idan har aka inganta wannan harka ta noma da kiwo, wallahi ba ƙaramin kuɗaɗen shiga za su samar wa kowace jiha ba, kuma still ba ƙaramin fitar da kowace jiha za su yi daga ƙuncin rashin abinci da kuma rashin aikin yi ba. Domin da yawa daga cikin mutanen da suke da gonakin nan za su samu aikin yi rani da kuma damuna. So muddin al'umma suka samu aikin yi na rani da damuna, so za ga walwala ta yawaita a cikin wannan al'ummar, sannan abinci zai yi sauƙi kuma al'umma za su samu abinci. Sannan da yawa daga cikin waɗannan state ɗin na arewacin Najeriya kuna ɗauke da dama-damai. Wannan dama-damai ɗin ya kamata state ɗinmu ku je ku ƙara ɗauko masana ta yadda za ku yi converting wannan dam ɗin ya zama kuna da masana'antar da take samar da wutar lantarki wa ita wannan jiha ɗin. Yana ƙara kawo muku wasu kamfanoni su ƙara zuwa su kafa. Sannan ina kira ga masu kuɗaɗen arewacin Najeriya, musamman su Dangote, BUA da waɗanda ya kama da wannan, su AA na su Mangal. Lokaci yayi da ya kamata ku zo ku hidimta wa al'ummar ku. Mun daɗe muna siyan abubuwan da kuke producing. Saboda haka ire-iren waɗannan kamfanonin da kuka kudancin Najeriya, wanda yanzu kudancin Najeriya suke tutiya da za ku dinga ba su waɗannan tax ɗin. So da Allah ya kamata yanzu kuma lokaci yayi da za ku yi kishin al'ummar ku da muke siyan siga, siminti da duk abin da kuke producing. Muke hawa kuma ire-iren waɗannan jiragen naku idan Allah ya ba mu dama. To ku kawo gurare ko ku kawo masana'antu arewacin Najeriya domin a kafa don.